Wata sabuwa, wata sabuwa, an yi juyin mulki a Cote d'Ivoire ta social media. Ga yadda labarin yake. 'Yan Burkina Faso sun yi wani babban nasara ta social media tsakanin tarwazo sun juya mulkin Alassane Ouattara. Cote d'Ivoire da Burkina Faso, kowa na yi ma kowa tsangwama da sharri da ƙage da maganganu na ɓacin rai tsakanin juna da juna. So tari 'yan Cote d'Ivoire suna ce ma 'yan Burkina Faso pays de coup d'etat, suna musu izgili, suna musu maganganu, su ce yau an kawo hari, ko su ba da mugun labari kan Traore, ko su ba da mugun labari kan hari da aka kawo, ko kuma su sanya rudani tsakanin réseaux sociaux, tsakanin duniya, tsakanin Burkina Faso da al'ummar duniya baki ɗaya. Wannan karo 'yan Burkina Faso sun yi babban nasara. An yi wani irin haɗe-haɗe a cikin réseaux sociaux, an haɗa cewar an yi ma Alassane Ouattara juyin mulki. Wannan juyin mulki kuma ya tabbata, 'yan social media na duniya sun ɗauka da yawa, har da manya-manyan 'yan social media da waɗanda suke bada labarai sun ɗauka, suna bada labarai an yi juyin mulki a Cote d'Ivoire. Wannan juyin mulki ba gaskiya bane ba. Ya kamata duk abin da kuka sani, ya kamata a ce kun san shi, abin da ba ku sani kuma kun san hakan ba ku san shi ba. Ina ganin 'yan uwa, in dai za a yi juyin mulki a Cote d'Ivoire, so mafi yawa in dai da yaren Hausa za a bada wannan labari, to akwai manya-manyan 'yan social media wanda suke cikin Cote d'Ivoire wanda Hausawa ne, kuma su za ku fara jin wannan labari daga gare su. Wannan ba gaskiya bane ba, ba wani juyin mulki da ake a Cote d'Ivoire. Jiya 'yan uwa da yawa sun tambaye ni, wai yaya labarin juyin mulkin nan? 'Yan uwa, ba gaskiya bane. Wannan yaƙin social media ne tsakanin 'yan Burkina Faso da 'yan Cote d'Ivoire. Su kuma 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Burkina Faso wannan karo sun yi babban nasara, saboda wannan juyin mulki da suka yi a social media ya ɗauki hankalin duniya, ya sa duka an ɗauki abin ganga-ganga, an dinga tallata abin, ana cewa an yi juyin mulki a Burkina a Cote d'Ivoire. Ba wani juyin mulki da aka yi a Cote d'Ivoire. Shugaban Cote d'Ivoire yana nan har yanzu, Allah bai kawo ƙarshen sa ba. Amma wannan fata da mutane suke yi da yawa, 'yan AES, 'yan Afirka suna fatan wannan abin Allah ya tabbatar da abin, amma ba gaskiya bane ba. Juyin mulki in zai ya faru, akwai, na ce muku, Hausawa 'yan social media da ke Cote d'Ivoire wanda gare su za ku fara jin labari. Gidan Radio France su ma dole za ku ga sun zo sun kawo labarin. Sannan mu sani 'yan uwa, Hausawan da ke cikin Cote d'Ivoire, Allah ɗaya iyaka da su. Wane ne wanda kuka ga zo ko wannan labari ya bada? Ba gaskiya bane ba, ba wani juyin mulki da aka yi a Cote d'Ivoire. Duka wannan yaƙin social media ne tsakanin 'yan Burkina Faso da 'yan Cote d'Ivoire. Kuma wannan karo an ci 'yan Cote d'Ivoire da yaki, an ci su da yaki.
'Yan Nijar, souveraineté aka magana. Nijar ta kwaso wani bashi kuma miliyan 400, 400 millions de dollars, Banque mondiale zai bata yau. Don shekaran jiya Nijar ta kwaso kuɗi miliyan 40, 40 miliyon na FMI. Yau kuma ga su 400 miliyon har yau na Banque mondiale. Kuma a yi an ta yi wa magana haga ta nan ga yanzu an ka wallafa waɗanga labari a yi an kowa ya santa. Journal ce ba wadda ka karya ba. Ibrahim Manzo ne a shugabanta, kuma cikin Nijar take. Ana souveraineté da bashi. Turawan ga kuna tammaha bashe bashe waɗanga da aka kowa gare su, kuna tammaha mu mu yi abin da muke so yanzu. Wallahi yalla bisa nono ku yi makan ku karya. Kuna tammaha abin da ba za a yi ba. Yanzu 'yan son karya da 'yan siyasa kawai ka yin blocking kin mu bisa TikTok. Da ka yi magana akan CNSP an ce ma ka sako kan ubanka. CNSP sun hita bisa hanyar da sun ka gwada mana ta dan nan da sun ka ce souveraineté. Wallahi ba souveraineté yanzu na ba. Yanzu ba shi ba shi ne kawai. Ga sunan ga 400 million Banque mondiale. Shekaran jiya 40 million na FMI. Kamboro oba kasango ye. Ni wallahi na yi mamaki. Da haka za mu samu souveraineté, da haka za mu samu incin kanmu? Kuna tromper kanunku dama 'yan Nijar wasu. Da comme ça on se trompe wallahi. Hanyar da sai ne take bisa gare ta farin ta hito ta. Ta hito wannan hanya, yanzu akwai hanyar da ta doko daban ne. Eh, mu za mu ga gaskiya bisa TikTok. C'est ça. Parce que ba mu kare mutum. Gaskiya ce kawai muke gai, wanda ka son ta yi so ta, wanda ba yi son ta tamfira tuwa san fude tuwa. Ina gaida ko ina gaida kowa da kowa.
Allah ya kawo ma Nijar sauƙi. Wallahi, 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 wallahi. Kullu yaumin muna gane wasu abubuwa da mu gane ba. CNSP, wallahi kina tromper mutane. Bashi bai gyaran kasa. Ina gaida ku.
Masu ja in ja ku bari, yanzu muka ɗaura niyya, amshi ta zarce a baka, mazambata taku ta ƙare, dole ne mu ci kasuwa da maƙiya don babu abin da kun ka iya. Masu hayar jama'a da aro sai kun kunyata kun sha kashi, ba mu raga ma mutanen banza tun da shirin ku akwai haushi, mazambata taku ta ƙare. Kai, wasu ba su so ba, jirgin nasara mu hau mun cilla, shari'a an karkare, 'yan uba sai dai ku mutu, mugu halin ku shi ya ja muku, duk inda kun kaje sai dai a ce ar. Kai da ke har da ma wancan ko tsargu da shi nake, ni ba kowa ba, ban ce na fi kowa ba, sannan ba gwani ba, ni mai koyo ne, ka buga na buga sai an ji taka babu siga, halin ɗan adam sai Allah, isa yaro bai tare zani fa wanda bai da basiran nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yomul arba'a, yau Mercredi, ranar Narba, 21 ga wata na 5, wato Mai, miladiya 2025, 23 ga wata na 11, Zulqa'ada, hijira 1446. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, dalilin sanya muku wannan ɗan guntun bidiyo na ayyukan da wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tchiani. Jiya akwai wasu da suka taɓe ni daga ɓangaren Maraɗi, suke cewa malam, yasa ainihin wato mulkin CNSP yana matuƙar yin aiki sosai, musamman ma a cikin kwanukan nan, amma ba a samun 'yan gwagwarmaya suna nuna ma duniya ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi. Bayan an jima nan da 18 ƙarfe 6 kenan, shi ma Ibrahim wanda kuke ganin hotonsa tare da wannan bidiyo, shi ma ya tagging kina akan wannan bidiyo. Magana na gaskiya, dama ni ne a cikin halin balaguro, wannan shi yasa kuka ji na ɗan shiru wasu lokuta. To, wannan magana da kuka yi kira a kansa magana ne na gaskiya. Kuma kada mu manta da faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sai da Allah ya rantsuwa a cikin wannan aya ya ce, wallahi in kuka gode mini, Allah ce sai na ƙara muku. In kuka kafurce mu kuma ni'imar da ni yi muku, to lalle azaba ta mai tsanani ce. Godiyan da za mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mu riƙa bayyana waɗannan ayyuka da waɗannan bayan Allah suke yi. Wallahi, in ka shigo a cikin garin Yamai, ka iske yanda ake ayyuka tuƙuru, tituna an tare hanyoyi, ayi kaza, aiki kawai ake. Tun daga shigowa bakin gari Yamai, za ka iske ana aiki. In ka shigo cikin gari za ka iske aiki ne ko ina ake, bayan Allah da suke tuƙuru. Wallahi ‘yan uwa musulmi, matsayinmu talakawan Nijar, matsayinmu masu kishi wannan tahiya, godiyar da za mu yi ma Allah shine mu riƙa nuna ma duniya ayyukan da waɗannan bayan Allah suke yi. Wani titi in ka bi shi a cikin gari Yamai, shekara 13 ba a taɓa gyaran shi ba. Ya kwararrabe, bai biyuwa, hayya ta lalace. Kai ran nan ma ana yawo da ni cikin gari, sai da ni biyo ni iska wani wuri ana gyara, ana yin gada, wai kwalta ta an kai kusan shekara 10, kwalta ta an kai, babu hanyar ruwa, babu gada inda ruwa za su wucewa, gota. Wallahi yanzu gashi na an zo ana yin gota a gaggauce tun kafin ruwan sama su zaka. Saboda girma Allah, ‘yan uwa musulmi, in ba mu nuna ayyukan wa'annan bayan Allah ba, Yana nuna cewa mu yi godiya. Ku duba ku ga irin ayyukan da muke ganin ana yi Maraɗi. Mu koma garin Tawa, kuna ganin aiki wanda ake yi tuƙuru bakin gada ta gidan mayar. Da gotoci waɗanda ake yi kewayen garin Tawa. Kira da muke yi da babban murya zuwa ga 'yan gwagwarmaya masu kishin ƙasar Nijar. Lillahi billahi, birni da ƙauye, duk inda ake wani aiki wa talakawa, haƙƙina a kanka ka yi ƙoƙari ka ɗauki wannan bidiyo ka yaɗa ka nuna ma duniya aikin da waɗannan bayan Allah suke yi. Idan baka da hayya wadda kake ganin in kai yaɗa shi duniya za ta gani, ka yi ƙoƙari ka turo mana shi insha Allahu. Duk birni da ƙauyen da ake aiki a cikin Nijar, in dai ka turo mana muka ga wurin da aka aiki, ka faɗa mana wurin, wallahi za mu nuna ma duniya wannan aiki. Saboda haka wannan shine babban godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki game da irin namijin ƙoƙarin da waɗannan bayan Allah suke yi a cikin ƙasar Nijar na ƙoƙarin ganin sun gyara ƙasar Nijar, sun maida ta ta kasance Nijar sabuwa. Da haka kira gare ku 'yan gwagwarmaya, ku tahi tsaye, zama bai same ku ba. Ayyuka dai ga sunan CNSP tana ta yi cikin Nijar. Abin da ke da ƙaranci shine masu nuna ayyuka. Masu zuwa su ɗauki bidiyokan ayyuka da hotuna su nuna ma duniya mu ga ayyukan da aka yi muna. Wallahi wannan haƙƙi na akan ku. Kuma dole sai kun nuna ma duniya, sa'an nan za ta sanin ayyukan da suke yi. Wani aiki za a iya gwadin shi ga tele, wani aiki ba a da lokacin da za a gwadin shi ga tele. Amma ku talakawan da ke wannan yanki kuna kai kuna kawowa, godiyarku ga Allah shine ku ɗauki wannan ayyuka ku nuna ma duniya ga ayyukan da ake yi. Wannan yana ɗaya daga cikin kishin ƙasa, yana ɗaya daga gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya yi maka. Domin ni'ima ce Allah ya maka, Allah ya kawo maka jagorori waɗanda za su tara kuɗi wuri ɗaya su zo su yi muku aiki. Ba waɗanda ke tarawa ba su kakkasa bisa ga hwaihwai su da 'ya'yansu kowa shi kwasa a yi shanholiya. A shi kaga sai ka gode ma Allah tunda Allah ya kawo wanda zai gyara maka. Dama shi mulki shi kyawu, ai ba kuɗi na za a ɗauka ana ba kowa ba, a gyara ƙasa, ƙasa ta gyaru, a samu tsaro, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wannan shine ake so ga mulki. To Allah ya taimake ku ga CNSP. Da haka abin da ya rage gare mu shine mu ci gaba da bayyanar da waɗannan ayyuka nasu birni da ƙauye, shine godiya. Na gani wasu bayan Allah da ana musu forage, ana sun yi bidiyo sun gode, sun yi godiya ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan shine abin da ya dace ku dinga yi birni da ƙauye. Ayyukan da duk aka yi muku tsakani da Allah, gode ma Allah da za ku yi ga wannan gwamnati shine ku riƙa nuna ma duniya ayyukan da aka yi muku. Mun gode, mun gode, ga aiki kaza na ana yi. Wallahi gwamnati tana jin daɗi kuma tana jin ƙarhi na kuzari yi muku ayyuka waɗanda ma ba a kai gare su ba. Saboda Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan jagorori masu albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa. Allah ka taimake shi da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan tahiya mai albarka, waɗanda suke buƙatar ganin ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Duk wanda ke cikin wannan tahiya yana sabotage, duk wanda ke cikin wannan tahiya yana ci ƙarƙashin arzikin ƙasar Nijar, yana sama wata kujera ta wani matsayi a ƙasar Nijar, yana kame tunanuwan mutane, yana so ya ga rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan tafiya. Ya Allah, mun roƙe ka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyau da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ko a ina yake a cikin Nijar, Allah ka raba shi da kujerar shi. Ko a ina yake wanda ke ƙoƙarin kame cinanuwan mutane a cikin wannan tahiya, Allah ka raba shi da kujerar shi, Allah ka tona masa asiri, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka wulakantar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka tozartar da shi yanda yake ƙoƙari ya ga tozartuwar ƙasar Nijar. Ya Allah, duk wanda ke ƙoƙari ya haɗa fitina da tashin hankali tsakanin al'ummomin ƙasar Nijar da ƙabilolin ƙasar Nijar, ya Allah, in mai shiryuwa na Allah mun gama ka da shi, Allah ka shirye shi. Ya Allah, idan da ilimin ka baya shiryuwa, zuciyar Fir'auna Ke gare sa. Allah mun gama ka da shi, Allah ka kaskantar da shi, ka kare al'ummar musulmin Nijar daga makircinsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.